الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر. صلوات ربي والسلام على الذي بالحق جاء إلى العباد رسولا هو رحمة للعالمين إذا تدوا قد فضلت أخلاقه تبديلا. صلوا عليه فذاك أمر إلهكم يعطي لمن صلى الثواب جزيلا. أما بعد ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 16 ga watan Rajab, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447 a lissafin kwamitin mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya tsare shi ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa, wanda ya daidai da 6 ga watan 1 shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da Shehu Usmanu Dan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'watil Mursalina wa Aqibati Zalika, wato uslubi na masu kunnen ƙashi da yadda suke fito na fito da da'awar annabawan Allah da kuma yadda daga ƙarshe take kayawa. Wannan shine majalisi na 103. Wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 319. A satin da ya wuce malam ya kawo bincike na shida, shine asalibun fit tadyiqi, hanyoyin da suke bi wajen kuntatawa da kora sannan da kuma hana yadda duk za a yi addinin Allah ya yaɗu. To shine ya kawo na farko cewa wato hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'mine wajen bayyana addini, na ɗaya kenan. Na biyu, hana annabi isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Na uku, hana wato saduwa da'awa ta sadu zuwa ga mutane. Sannan na huɗu, hana mutane shiga addinin musulunci. Na biyar, hana musuluncin yaɗuwa. Sannan na shida, hana yin musulmi da annabi yin hijira. Na bakwai shine hana mumine dangane da haƙƙinsu na dukiya, sannan hana tsayuwar daula ta musulunci. Sannan na tara, hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shiga garin Makka. Sannan hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko masallatan Allah a ambaci Allah a ciki, da kuma ƙoƙarin yadda za a yi a rusa ta. To rusawan ko ya zama rusawa ta ma'ana ko ya zama to rusa wacce ido ke gani. Akwai ƙasashen da zaka ga an zo an gina masallatai, amma an sawa masallatan ido. A ganka ma kana yawan zuwa masallaci, to alamar tambaya za a sa kanka. Kaga wannan ya shiga cikin wa man abulamu mimman mana a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu. To malam sai ya kawo al-uslubul awwal, hanya ta farko shine man'ur rasul wal mu'minina min idhari dinihim. To na biyu shine man'ur rasul min tablighir risala, hana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan ɗan saƙo. Wannan nida'u takrimin wa tashrifin ne. Wato akwai nida'u alamin, kira na sunan yanka, sannan akwai nida'u takrimin wa tashrifin. An fahimta yi ba kinaya ba. Shi nida'u alamin, kira na sunan yanka, yanzu kai sunan ka Shu'aib, to sanda da aka kira ka to sunan yankanka aka kira. Shi yasa wa'incan mutanen suka ce qalu ya Shu'aib ma nafaqahu kathiran mimma taqulu. Wannan nida'u alamin ne, kiran sunan sa tsura na yanka suka kira, kaman ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Yusuf, ya waye. To irin wannan nida'u alamin din Allah bai taba wa annabi shi ba Qur'ani. In zai kira annabi sai nida'u tashrifin, saboda ar-rasulu laqabi ne, title ne na aiki da matsayi, ba suna ba ne na yanka. Saboda haka ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan dan saƙon, wannan nida'u takrimin wa tashrifin ne. Balligh, ka isar da ma unzila ilayka min rabbika, duk abin da aka saukar daga wajen Ubangijinka. Wa illa taf'al, In baka aikata haka ba, fa ma ballagta risalatahu, baka isar da manzanci ba. Wallahu ya asimuka minan nasi, kuma Allah subhanahu wata'ala zai kare ka daga mutane. Ayar Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yahdil qaumal kafirin. Shi yasa Nana Aisha take faɗa cewa inda a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda muka karanto a baya, zai iya ɓoye wani abu da Allah ya saukar mai saboda jin nauyi ya kasa faɗa wa mutane, to da matsalar Zaid bin Harisa ita manzon Allah zai ɓoye kasa faɗa wa duniya. Amma annabi da Allah madaukakin sarki ya ce ya isar, annabi ya isar, wanda har Allah madaukakin sarki ya haɗe annabawa cewa su annabawa su ne waɗanda alladhina yuballiguna risalatin lahi, sukan isar da saƙon Allah, wa yakhshawnahu, Allah kaɗai suke jin tsoro, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa jin tsoron kowa in ba Allah subhanahu wata'ala. Wannan girman matsalar ne yasa Allah bai ambaci kowa cikin sahabbai ba sama da 100,000. Ka kalli sai na Abakar da Umar da Usman da Sayyidina Ali a matsayin waɗannan su ne waɗanda suka fi kowa girma, amma Allah bai ambaci sunansa a Qur'ani ba sai Zaid bin Harisa saboda girman matsalar. Yaro ya taso ƙarƙashin ka, ana kiran shi da sunanka, kai ka shiga gaba ka je ka nemo mai aure, sannan daga baya a ce ana so wannan yaron ya saki matar, kai ake so ka aure ta. Kaga wannan matsala ce da take da girma. To shine malam ya ce laqad makatha nabiyyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna, wato fi bidayati da'awatihi, a farkon da'awarsa, mustakfiyan aqwi, yad'u an-nasa sirran, yana kiran mutane a sirranci, hatta amarahu Allah azza wa jalla, har sai da Allah ya umarce shi bil jahari, ya bayyana bid da'awati, da da'awar, wa izhariha, da fito da ita fili, bi qaulihi, da faɗin sa. Shi yasa in ka fahimci hikima ta Allah wajen saukar da Qur'ani da raba shi gida biyu, surorin ya zama Makkiya da madaniya, to daga nan zaka fahimci da'awa in zaka yi ta sai ka yi la'akari da lokaci da waje. Allah yana da iko rana ɗaya saukarwa da annabi Qur'ani su kutum izo 60 ɗin nan yadda yake. Sannan yana da iko ran da ya fara da'awa a turo mala'iku su ƙarfafe shi. Tunda ai a Makka mun karanto a baya Allah da ya ce ara'aita alladhi yanha abdan idza salla ara'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa. Kaga har inda wancan mutumin ya ce shi yawa annabi kaza, Allah ya ce faliyada unadiya sanada uzzabaniya. A Makka abin ya faru. Amma me yasa a farkon da'awar an yi matakin da manzon Allah ya fito fili ya kira mutane bai yiwa? Sai da aka ɗauki shekara guda 3 ana da'awa a Darul Arqam asirci, sai dai wanda ya gamsu ya je wajen a mai bayanin abin, amma fitowa fili a tallata da'awar bai yiwa. Dan ya nuna mana cewa kowane irin abu yana da lokaci da kuma matakan da ya kamata a ce an bi su. Amma in aka samu yara 'yan bana bakwai wayanda ba su koyi karatu gaban malamai da ladabi da uslubi na da'awa ba, abinda bai kamata a fantsama shi ba wanda zai haifar da rigima da rikici ga ƙasa, sai su zo su fantsama shi, su haifar da rigima da rikici da matsaloli da ƙasa, kuma da sunan addini. Yanzu nan wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, amma gashi ya ɗauki shekara 3 yana kira a ɓoye, har sai da lokaci bayan shekara 3 sannan Allah ya ce masa fasda bima umaru, ka fito da abin da aka yi maka umarni a fili, ma'ana ka fasa kwai kawai yanzu, wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai daga mushrikan nan, saboda inna kafainaka almustahzi'in, duk wanda suke maka izgili za mu isan maka akan su. Fa ta'arrada, manzon Allah ya bujuru sallallahu alaihi wasallama li adha min qaumihi, ga cutarwar mutanansa. Wa hawalu, sun yi iya ƙoƙarin su man'ahu, hana annabi, bi shattal wasa'il was subul, da hanyoyi mabambanta da tsaninnika iri-iri. Lakin Allah asamahu, sai dai Allah ya tsara annabi, wasanahu, ya kiyaye shi, bi ammihi Abi Talib, da amminsa Abi Talib. Fakana, ya kasance, ya hamihi, yana ba shi kariya, wa yahuduhu, yana kiyaye shi, wa yazubbu anhu, yana tunkuɗe duk abin da ya taso masa, hatta kana mimma qalahu, har sai da ya zamanto cikin abin da ya faɗa cewa kadabtum wa haqqillahi Yubri Muhammadun walamma nuta'in dunahu wa nunadili wa nuslimuhu hatta nusarra hawlahu wa nadhala an abna'ina wal hala'ili. Akwai kuma kadabtun wa haqqil baiti, wato nuburi Muhammadan. To akwai wannan nuska din da haka sai ya ce kadabtum, ƙarya kuke, wa haƙƙin lahi, ina rantsuwa da Allah, ya ce yubri Muhammadun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya rinjaye ku. Walamma nuta'in, ya ce ba za mu gushe ba muna suka dunahu, ma'ana muna kariya, wa nunadilu, muna harba kiyoyi saboda shi. Wa nuslimuhu, wato ba za mu miƙa wuya mu miƙa muku shi ba, hatta nusarrahu haula, har sai idan an kayar da mu gefen shi muna ba shi kariya. Wa nazhala an abna'ina, sannan haka za mu bar ƴaƴanmu suna ba shi kariya, wal hala'il, da kuma ainihin wato bayinmu. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya kasance yuballigu da'awatahu, yana isar da da'awarsa, muhtamiyan, yana mai samun kariya, ba'adallahi, bayan kariyar Allah, bi ammihi Abi Talib, da amminsa Abi Talib. Waccan baiti da magana ya zo cikin sira na Ibn Hisham, As-Siratun Nabawiyya, juz'i na 1, shafi na 275. Da aka ya ce wanzur Ibn Manzur, Lisan al-Arab, maddati baza, a juz'i na 1, shafi na 278. Sai yake cewa wa kam, so nawa ne, hawalat Quraishu iqna'a Abi Talib, Quraishawa suka yi ƙoƙari su gansar da Abu Talib bi takhalli an hadhihi al-himaya, wadan ya fita ya zare kansa ya daina ba manzon Allah kariya. Lakinnahu kana ya aba, sai dai yaki. Wa min zalika, daga cikin wannan, ma akhrajahu Abu Ya'la an Aqil bin Abi Talib radiyallahu anhu qala, abin da Abu Ya'la ya fitar a cikin Musnad ɗin shi daga wato Aqil dan Abi Talib, qala, yake cewa ja'at Quraish, Quraishawa sun zo, ila Abi Talib, zuwa wajen Abu Talib. Faqalu, suka ce ya Abu Talib, ya kai Abu Talib, inna ibna akika, dan dan uwanka, ya atina fi afnitina, yakan zo farfajiyanmu, suna nufin Ka'aba, wa fi nadina, da guraren da muke zama. Fa yusmi'una, sai ya ji yadda mu, ma yu'dhina bihi, abin da yana cutar da mu. Ma'ana annabi ya buɗe baki ya faɗi wata kalma wacce take kira zuwa ga Allah, su a gurin su manzon Allah cutar da su yake, tunda daga cikin abin da zai karanta ya faɗa cewa abin da suka gada wanda iyaye da kakanni ake yi ba shi da kyau. Wani lokaci ya karanta Ƙur'ani, Allah ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, in an ce ku zo ku ba abin da aka saukar, qalu, sukan ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Allah zai ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, ko da iyayen ba su san komai ba, ba sa kan shari'a, la yaqiluna shay'an wala yahtadun. To sai su ce in an faɗa wannan sai su ce to an zage su. To shine sai suka ce fa yusmi'una, yana jiyar da mu, ma yu'dhina bihi, abin da yana cutar da mu. Fa in ra'aita an takuffahu anna, in dai kana iya kame shi ya daina wa'annan maganganun, to fa alkai. Fa qala li, sai Abu Talib ya ce ya Aqil, iltamis li ibnu ammika, je ka nemo min dan amminka. Fa akhrastuhu, in fitar da shi, min kisin min akbas Abi Talib, wato in fitar da shi daga gida, kamar yadda ya faɗa Alkifs Baitun Sagir an Nihaya na Ibn al-Asir, juz'i na 4, shafi na 143, ɗan ƙaramin gida. Fa aqbala yamshi, sai ya fuskanto yana tafiya, ma'i, tare da ni, yatlubul fai'a yamshi fihi, yana neman ainihin wato inuwa, yana tafiya tare da shi. Fala yaqdiru alaihi, bashi da iko akan wannan, hatta taha ila Abi Talib, har sai da suka zo wajen Abu Talib. Faqala lahu Abu Talib, sai Abu Talib ya ce yabna akhi, yana nufin manzon Allah kenan, wallahi ma alimtu an kunta li lamutawi'an, ban san komai akan ka ba sai abin da na sani shine duk abin da na faɗa kana mun biyayya. Wa qad jaa qaumuka, mutananka sun zo, yaz'umuna, suna faɗa cewa annaka ta'atihim, kana zuwa musu, fi ka'abatihim wa fi nadihim, akaba su da guraren zaman su, Tusmi'uhum, kana jiyar da su, ma yu'zihim, abin da zai cutar da su. Fa in ra'aita an takuffa anhum, in dai in kana ganin ya kamata ka kame, ka daina zuwa kana jiyar da su abin da su ba sa so su ji. Fa halaqa bi basrihi ila samai, sai manzon Allah ya daga kansa ya kalli sama. Fa qala, ya ce: wallahi ma ana bi aqdara an ada'a, ba ni da ikon in bar ma bu istu bihi, in bar abin da aka aiko ni da shi, min an yush'ila ahadukum min hadha ash-shams shu'latan min an-nari, ko da ko a ce ɗayan ku yana iya kunna wannan ranar da take da zafi kamar irin zafi na wuta. Faqala Abu Talib, sai Abu Talib ya ce: wallahi ma kadhaba ibn akhi qattun, dan dan uwana bai taba yin ƙarya ba. Irji'u, ku koma, rashidina, kuna kusan ya kamata ku koma kusan ainihin wato ciwon kanku. Wannan ya zo akhrajahu Abu Ya'la fi musnadihi, juz'i na 6, shafi na 191. Qala al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, juz'i na 6, shafi na 15, wa rijaluhu rijalus sahih, wa qad sabaqa bi nahwihi, kaduba shafi na 24. Falamma tuwfiya Abu Talib, lokacin da Abu Talib ya rasu, wa zalatil himaya, kariyar da annabi yake samu a wajen Abu Talib ta kau an Rasulillahi, mana athu Quraish min tablighi risalati rabbih, sai Qurayshawa suka hana manzon Allah wajen isar da sako. Saboda a wannan shekaran Abu Talib ya rasu. Tsakanin rasuwar Abu Talib da Nana Khadija bai wuce kwana 3 ba. Nana Khadija ta koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sai zamanto wannan shekaran ana kiranta, ana ce mata amul huzn. Wada'afatil adha, cuta ta ninku alaihi ga manzon Allah. Fa kharaja ila Ta'if, sai manzon Allah ya fita Ta'ifa, li yu'addiya, dan ya bayar da muhimmatahu, muhimmancin abin da Allah ya dora masa, fi tabligi, wajen isar da saƙon Allah. Wal yaltamis, sannan ya nema, min ahliha, daga mutanen Ta'ifa, an-nusrata, ku taimako, wal himaya, da kariya. Wa yu'arridu alaihim, sannan ya bujuro musu, ma ja'a bihi, abin da ya zo da shi, min al-huda wan nur, na shari'a da haske daga wajen Allah. Falaqiya minhum, amma Allah ya je sai ya haɗu daga gurin su ashadda malaqiya min qaumihi, abin da kuma yafi matsalar da yake fuskanta a garin Makka tsanani. Fa'ada, dan a can ne aka yi wa annabi abin da aka yi masa na tsanani ƙwarar gasken gaske. Fa'ada ila Makkata, annabi ya dawo garin Makka mahmuman, yana mai cike da damuwa ɗari da mutanen Ɗa'ifa su ma suka koro manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jifa da duwatsu da wasu abubuwa. Falam yastati dukhulaha, manzon Allah bai iya dawowa ya shiga Makka ma bayan ya batta, illa mutahammiyan, face sai da ya samu kariya, bi jiwari al-Mut'im bin Adi, da kariya da makotaka na Mut'im bin Adi. Ku duba fa, a garin Makka aka haifa annabi, amma ku dubi yadda Makka ita kanta ta zamanto abubuwa suka yi tsamari. To shi yasa kuskure ne wannan. Ya zo cikin Ibn Hisham, Asiratul Nabawiyya, juz'i na 1, shafi na 381. Wadaka duk mutumin da yake tsammanin cewa zai shiga majal na da'awa ba tare da fuskantar matsala ba, to ya ma daina wannan tunanin. Wannan ya saba wa sunnar da Allah ya ajiye a doron ƙasa, wanda ya sa masu da'awa za su rayu a kanta. Ba haka abin yake ba. Da haka sai ya zamanto wannan shine. Thumma inna Rasulullahi bada'a, sannan annabi ya fara, yu'arridu nafsahu, yana bujuro da kansa, alal qaba'ili, akan qabilu, fil mawasimi, a lokutan da suke zuwa aikin hajji nasu na jahiliya. Ku duba, bayan ya dawo Makka ta yi zafi. To a haka fa suna zuwa aikin hajji, amma irin na jahiliya, a zo a karmatsa abubuwa, a yi hayaniya, a yi waye, a duk da sunan aikin hajji. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai zamanto yana amfani da wannan damar. Wa yaqulu, idan manzon Allah ya zo yana tallata wa mutane da awa, yana cewa: ala rajulin, shin yanzu ba za a samu wani mutum ba, yahmiluni ila qaumihi, wanda zai ɗauke ni zuwa ga mutanensa waɗanda za su shigo addinin nan, su ba shi kariya, su taimaka, su ba shi gudunmawa? Ya ce: fa inna Quraishan qad mana'uni, saboda Qurayshawa sun hana ni, an uballiga kalama rabbi, in isar da zancen Ubangiji a aikin hajji.
In sun zo daga sassa gurare daban-daban, haka manzon Allah zai fito yana gama mai wannan kalman cewa ala rajulin yahmiluni ila qaumihi fa inna quraishan qad mana'uni an uballiga kalama rabbi. Wannan akhrajahu Abu Dawud fi kitab sunan, babun fil qur'ani, a juz'i na 5, shafi na 103, raqamin hadisi 4734, wa Tirmidhi, kitabu fada'ilil qur'an, babi na 24, juz'i na 5, shafi na 184, raqamin hadisi 2925. Wa qala hadha hadithun garibun sahihun. Wa Ibn Majah fil muqaddima, babu ma ankarat al-jahmiyya, juz'i na 1, shafi na 39, raqami na 189. Wa qala, yake cewa me Az-Zahabi fi siratin nabawiyya, wato a shafi na 185, ala shart al-Bukhari. Kaga abu ne wanda yake ya inganta kenan, ka gani. Wa fi ba'd riwayati, a sashen wasu riwayoyi, annahu sallallahu alaihi wa sallama kana yukallimu, yakan yi magana da kulla sharifi qaumin, kowane mai daraja na mutane, gwargwadon girmanka da matsayinka, gwargwadon yadda annabi zai fuskance ka ya tallata maka da'awar. Fa yaqulu, sai ya ce, inna ma uridu an tuhrizuni, abin da nake so shine ku bani kariya, ku taimake ni, mimma yuradu bihi, da abin da yuradu bi, da abin da ake nufi da ni, min alqatl, na kashe ni, hatta uballiga risalati rabbi, har sai na isar da manzancin Ubangiji na. Wannan shine ma'anan qul la as'alukum alaihi ajran illa almawaddata. Mi sabanin yadda wasu ke fassara ayoyin cewa manzon Allah bai nemi komai ba sai soyayya tsakanin mutanen gida. A'a, illa almawaddata fil qurbi shine illa an ku ƙyale ni saboda zumuncin da ke tsakanina da ku in isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Sai ya dace da dukkan ayoyin da Allah ya faɗa akan annabawa, ma as'alukum alaihi min ajri, qul la as'alukum alaihi malan. Kamar yadda babu wani annabi da ya ce a bashi sakamako da ya zo kiran mutane zuwa ga Allah, to manzon Allah shine min babu aula kar a ce yana neman wata gudunmawa ko wani sakamako. Don haka in aka ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, ban neme ku wani lada ba ko sakamako sai dan ku so mutanen gidana. To har yanzu abin da su annabawan ba su nema ba na aso mutanen gidansu, shi annabi zai zamanto kamar daga cikin sakamakon da yake nema na kira zuwa ga Allah shine a so mutanen gidan shi. Da haka la as'alukum alaihi ajran, tafsir Abdullah dan Abbas shine ban neme ku wani ku bani kowane irin sakamako ba, shine sai dan ku taimaka ku ƙyale ni saboda zumuncin da ke tsakanina da ku in isar da saƙon Allah. Wannan shine abin da yake faɗa. Wa hatta yaqdi Allahu li, har sai Allah ya hukunci da ni, wa liman sahibani, ga wanda ya abokance ni, bima sha'a, da abin da ya so. Falam yaqbalhu ahadu. Ku duba ku gani, babban mutum, annabi sai same shi ya masa da'awa, ya ce to abin da nake so shine ni, abin da nake so shine ku taimaka mu, ku bani kariya. Ana da a wannan na zo ina yin ta, amma wasu ba su da abin da ya dame su, sai su ga cewa sun kashe ni. Ina so ku bani gudunmawar yadda zan isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. In yayi wannan, falam yaqbaluhu ahadun, ba wanda ya karɓa. Wa yaquluna, suna cewa qaumuhu a'lamu bihi. Tunda kaga mutanen shi sun ki yadda da shi, to ai sun fi shi sanin kowa yake yasa suka ki yadda da shi. A turiduna anna rajulan, kuna nufin ku ci wani mutum, yuslihuna, ko a tarauna, kuna ganin cewa wani mutum, anna rajulan, wani mutum, yuslihuna, shi zai gyara mu, wa qad afsada qaumahu, bayan ya lalata jama'arsa, wa lafazuhu, su kuma jama'ar tashi sun yi watsi da shi. Fa kana zalika, sai zamanto wannan min maddakara Allahu lil ansar, sai Allah ya ajiye wa mutanen Madina su kuma wannan. A daidai irin wannan lokacin ne da annabi yake fitowa yana tallata da'awar a haka, yana cewa a zo a bi. Sai ga mutanen Madina mutum 10 wani abu, su kuma sun zo aikin haji. To su kuma dama mutanen Madina suna zaune da Yahuda a Madina. Su kuma waɗannan Ausu da Khazraj ɗin da suke matsayin Ansar ba su da alaƙa da littafin sama, amma suna da zaune da Yahudu a Madina. Su kuma Yahudu suna da alaƙa da littafin sama.
To Yahudu suna yawan faɗa masa cewa ai akwai wani annabi da zai zo nan gaba wanda Allah maɗaukakin sarki zai aiko shi. Idan Allah maɗaukakin sarki ya aiko wannan annabin, to wannan annabin idan ya zo ko lallai ko sai mun haɗa kai da shi mun yaƙe ku. Kuma ga sifar annabin, gashi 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 gashi. Da suka taso daga Madina suka taho Makka, daidai lokacin sai suka samu shi kuma annabi yana da'awa. Allah dama ya faɗa cewa walamma ja'ahum kitabun min indillahi, yayin da wani littafi ya zo musu daga wajen Allah, musaddiqul lima ma'ahum, yana gazgata abin da ke gaban su su Yahudu, wa kanu min qablu, kafin Allah ya aiko annabi, yastaftihuna alal ladina kafaru, su suke ba da fatawa ga waɗanda suke kafire ne a Madina, ba su karɓa addinin musulunci ba, sannan ba su da alaƙa da littafin sama, cewa ai Allah zai aiko wani annabi kaza kaza. Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu, lokacin da abin da suka sani ya zo musu, shine sanda Allah ya aiko annabin, kafaru bihi, sai kuma suka kafirce wa annabin, saboda sun sa ka'ida cewa a cikin annabtar ma in Allah zai aiko sai a gidan wani, in ba gidan wani ba ba za su ba annabin ba. Saboda da Allah ya turo manzon Allah, kafaru bihi, sai suka kafirce annabi. Shi yasa Allah sai ya ce fala'anatullahi alal kafirin. To shi yasa yadda ya ce walamma ja'ahum kitabun, shi yasa wani wajen sai ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. Kaga sai ya ce nabada fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Sai suka yi watsi da littafin Allah, kai ka ɗauka cewa kaman ba su san littafin na Allah ba ne. To ana nan sai wa'annan mutanen mutum 10 da ‘yan kai sai suka musulunta. Da suka musulunta shikenan sai suka koma. Bayan sun musulunta, to lokacin ne sai manzon Allah ya tashi Mus'ab bin Umair, sai ya ce ya tashi ya je garin Madina, saboda waɗannan mutanen mutum 10 sha wani abu da suka musulunta, ya je ya zauna ya karantar da su tare da Abdullahi bin Ummi bin Maktum, kuma makaho ne fa. Ya tashi. Sannan yanzu fa hanyar da ake bi a je Madina daga Makka yanzu ba ita bace hanyar Madina ta da waccan lokacin Annabi, ba ita bace hanyar Madinan yanzu. Ta dan ta fi tsawo, don hanyar da ake biyowa a shigo ta Badar, ta nan ake shigowa Madina a wancan lokacin. Kuma daga Badar kaɗai zuwa Madina tafiya ce da ta kai kilomita 200. Saboda haka sai suka musulunta, sai aka tura su. To da wannan ita ce aƙaba ta farko da aka yi. To a cikin shekara ɗaya ne da Mus'ab ya tashi, wa'annan mutanen da za su dawo wajen manzon Allah mausim na biyu. To a wannan shekara ɗaya ne sai zamanto garin Madina babu wani gida da bai da labarin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka zo aka yi aƙaba ta biyu. To a lokacin ne suka wa manzon Allah alƙawari, tunda ai a baya yana faɗa cewa ala rajulin yahmiluni ila qaumihi fa inna quraishan qad mana'uni an uballiga kalama rabbi. Suka zo aka yi Aqaba saniya, suka ci annabi ya baro Makka ya taho Madina, za su ba da jininsu da kuɗinsu da ransu har sai manzon Allah ya isar da saƙon Allah. A daidai wannan lokacin, bayan an yi wannan, sai ya zamanto su kuma Qurayshawa sun je sun yi mitin a Darun Nadwa. An ɗauki mataki ƙarar guda uku: ko a kashe annabi, ko a ɗaure shi, ko a kore shi a Makka. Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah. Suka shirya dabara yadda za su kashe manzon Allah, Allah ya shirya dabara yadda zai tsallakar da shi. Wallahu khairul makirin. Manzon Allah ya bar Makka ya taho Madina. To kuma fitar kaji yadda Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya isnain idh huma fil gari, sanda suka ainihin wato fice suka bar garin Madina. To yadda aka yi kenan, shi yasa kaji malam yake cewa fa kana zalika mimma dakara Allah lil ansari. Wannan yana cikin abin da Allah ya ajiye wa mutanen Madina su Yayin da ragowar mutane ake tallata wannan su ɗauka su ba annabi kariya, kowa ya kasa, sai Allah ya kawo mutanen Madina don su ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunnar Allah ce, mafi yawancin mutane za ka samu a inda suka taso, wani saboda ganin ka kullum ko wa kare na tun da maka tare da shi suka taso, an kaza an kaza, to kaga shikenan, an yi magana sai ta wani ne fa, an fahimta yi eh wani ne fa. To shi yasa ya zamanto malamai suke cewa idan jihadi a wajen ragowar mutanen duniya fardu kifaya ne, banda ansa su a ɗaiɗaikun su jihadi wajibi ne akan kowa a cikin su, fardu ainin ne. To da wannan alƙawarin da suka ɗauko, shi yasa zaka ga ko aiki aka zo na gina masallaci ko wani abu ko kaza ko kaza, cikin amshin da suke na waƙi zaka ji suna cewa na hannun ladina baya'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada. Shi yasa Abu Ayyub al-Ansari, lokacin da aka je Qustantiniya, wani kundin bala ya fada cikin makiya aka kashe shi. Wasu suka ce wannan mutumin ya jefa kansa cikin halaka, suka ja Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Yace wala ba ku fahimci ayar yadda take ba. Yace mu mutanen Madina, ya ce akan mu wannan ayar ta sauka. Yace sannan muka ɗauko manzon Allah, mun yi alƙawarin za mu ba annabi jini da dukiyanmu da ranmu da komai namu har sai annabi ya isar da saƙon Allah. Yace sanda muka ga addini ya fara samun tabbatuwa, abin da ya kamata mu ci gaba da yi da dukiyarmu da kaza da kaza, ya ce sai aka fara mana wa anfiqu fi sabilillahi, ku ci gaba da ciyar da dukiyarku dan annabi ya daga addinin Allah. Sai ya ce musu wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku je ku jefa kanku cikin halaka. Daga ran da kuka kame abin da ya kamata ku ba annabi gudunmawa saboda alƙawarin da kuka ɗauko, in kuka ja ba, to kun jefa kanku cikin matsala ba. Shi yasa Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin, ku kyautata, Allah madaukakin sarki wato yana son mutane masu isa ne. Shi yasa al-Imam Maliku ya kawo a cikin Kitabul Jihadi, wanda ya kawo babu targibi, abin da ya shafi babun kwadaitarwa akan jihadi. Al-Imam Malik yana faɗa cewa kun san yaƙi na biyu da aka yi a musulunci shine yaƙin Uhud. Aka samu jarrabobi a yaƙin Uhud. Da aka samu jarrabobi a yaƙin Uhud, mutum 72 suka mutu a ciki, har da shi wannan Mus'ab ɗin da Annabi ya fara aikawa ya tafi Madina. Wanda in ka je har yanzu zaka samu da kabarin Sayyidina Hamza, baban Annabi, da shi kabarin Mus'ab ɗin cikin waɗannan kaburburan su keɓance su aka yi daban. Mus'ab ɗin nan da ya taso gidan gata ɗan hajiya, sai ga shirin da ya mutu a yaƙin Uhudun nan, an zo kafanin da za a rufe Mus'ab ma babu. In an rufe kan haka sai kafar shi ya bayyana saboda babu isasshen likafani. In an rufe kafan sai kan ya bayyana, babu isasshen likafani. Annabi ya ce a ja likafanin sama, a rufe wajen fuskan, wajen kafan a sa ciyayi, a rufe Mus'ab a haka. Haka aka rufe Mus'ab a haka. Al-Imam Maliku yana ba da labari cewa wa haddathani an Malikin an Yahya an Ibn Sa'id cewa qala, sai ya ce lamma kana yawma Uhud, yayin da yawma Uhud tayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙi ya ce man ya atini bi khabari Sa'ad bin Rabi al-Ansari, waye da Allah cikin ku zai je ya zo min da labarin Sa'ad bin Rabi al-Ansari? Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ana ya Rasulullahi, ni. Fa dhahaba ar-rajulu yatufu bayna al-qatla, wannan mutumin ya tashi ya je yana ta yawo tsakanin gawawwakin da aka kashe, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Fa qala lahu Sa'ad bin Rabi. Sa'ad bin Rabi da ya ga mutumin yana ta kai komo, ya kai ya komo, sai ya dago kanshi. Fa qala, sai ya ce masa ma sha'anuka, me kake nema ne? Fa qala ar-rajulu, sai mutumin ya ce masa ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li atiyahu bi khabarika, manzon Allah ne dama ya aiko ni, ya ce kai yake so in nemo masa labarinka, dama saboda kai aka turo ni. Tunda an neme shi ba a gan shi ba, sai manzon Allah ya miƙe ya ce waye zai iya zuwa ya je nemo min labarin Sa'ad bin Rabi, mutumin Madina ne. An gama yaƙi, An bincika, manzon Allah bai gan shi ba. Yace waye zai je ya nemo min labarin shi? To yanzu wannan wanda ya taho nema yana kai komo cikin waɗanda aka kashe, yana neman Sa'ad bin Rabi al-Ansari. Kawai Sa'ad bin Rabi bai riga ya mutu ba, yana ɗago kai sai ga mutumin yana ta kai komo. Shine tambaye sai ce masa, ma sha'anuka, daga kana ka je ka dawo, me ya faru, me kake nema ne? Sai yana juwa sai ya ga shi ne, sai ce yawwa, dama ai annabi ne ya turo ni, labarin ka yake so in je maka da shi. Qala, sai ya ce fadhhab ilayhi, ka je ka samu annabi, fa qara'a minni salam, ka karanta masa gaisuwa daga guri na, ka ce ina gaida shi. Sannan wa akhbirhu, idan ka je ka ba annabi labari, anni qadin tusni ashara ta'ana, nan da kake gani an soke ni, an harbe ni da kibiya da mashi waje kusan guda 12. Wa anni qad unfidat maqatili, an riga an zartar da mutuwa a kaina, inda ka ganin nan ba zan iya tashi ba. Sannan ya ce masa, na san ka, kai ma mutumin Madina ne, ansari ne, ka je ka ce wa annabi ina gaida shi, kuma kaga halin da nake ciki yanzu. Sannan wa akhbir qaumaka, ragowan mutanen mu ansarai, ka ba su labari annahu la uzra lahum inda Allah, babu wani a cikin su wanda yake da uzuri gobe alkiyama a gaban Allah, in qutila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wahidun minhum hayy, in dai har aka kashe annabi a cikin su ɗaya na da rai, to billahi allazi ba wanda zai kawo uzuri a gaban Allah, Allah ya karɓa. Yace ni wasiya ta kenan, ka je ka faɗa musu, in dai kai ansari ne, mutumin Madina ne, to sharaɗi in rigima ta taso ka fara mutuwa kafin annabi ya mutu. Yace amma wallahi in wani ya kuskura rigima ta taso aka kashe annabi yana da rai, wallahi bai da abin da zai faɗa wa Allah. Wayannan fa su ne ansar, mutanen Madina. Shi yasa kaga abubuwa in ya taso sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaga ya zo yana lallashin su. To sai a samu wasu ƴan iska matsiyata yanzu waɗanda suka ba annabi irin waɗannan gudunmuwa, sai ga wani ya zo yana tuhumar su cewa munafikai ne, kaza kaza. Wannan mun faɗa mun ce munafiki daban, sahabi daban. Wannan ya nuna cewa sanda aka raba dukiya ta fai'u, da ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, bai ba su komai. Hadisin cewa lam yu'tal ansara shay'an, bai ba mutanen Madina komai, ka annahum wajadu fi anfusihim, kamar sun shiga damuwa. Ka san dan adam da kuɗi, saboda suna ganin ga dukiya ya kamata a ba su, an ba wasu ba a ba su ba. A ɗauki mutum ɗaya a bashi raƙumi 100, wannan a bashi tunkiya 100, wannan sanuwa 100, wannan kaza. Da manzo Allah ya ji labari sai ya ce a kafa mai mumbari. Aka kafa mumbari, ya hau ya gode ma Allah subhanahu wata'ala, ya yi ba Allah, ya ce musu ya ma'ashar al'ansari, ya ku taron ansar. Ya ce musu alam ajidukum dullalan, dan Allah ban same ku kuna batattu ba, fa hadakumullahu bi, Allah ya shiryar da ku saboda zuwa na. Idan manzon Allah ya yi magana sai su ce qalu Allahu wa rasuluhu amannu, Allah da manzon Allah sun mana alherin da ba za mu iya biya. Sai manzon Allah ya ce musu wa kuntum mutafarriqina, da ba a rarraba ku ba, fa allafakumullahu bi, Allah ya haɗa kanku saboda zuwa na kuka daina rigima. In manzon Allah ya faɗa sai Allahu wa rasuluhu amannu. Ya ce musu wa alatan, da ku ba talakawa ba ne, fa agnakumullahu bi, Allah ya azurta ku da ni da na zo. In annabi ya faɗa sai su ce Allahu wa rasuluhu amannu. Tare da haka sai manzon Allah ya ce laushi tum, da kun ga dama ai kuma kuna iya cewa kaza da kaza da kaza. To nan ne sai manzon Allah ya kalle su ya ce laulal hijratu, ba dan hijira ba da falalatta da taqdiminta da Allah yake da kansa a Qur'ani, in zai faɗa ya ce was-sabiquna al-awwaluna, sai ya faɗi ya ce minal muhajirina wal ansari. Sannan Allah ya ce laqad taballahu 'alan nabi, ya ce wal muhajirina wal ansar. Ba dan Allah ne ya taqdimin cewa muhajir su ne ajin farko ba, ya ce musu kai bari ku ji, lakuntum ra'an min al ansari, da ni ma na yi gurin a ce ina cikin ansar ɗin nan. Sai manzon Allah ya ce musu duk raguwan mutanen duniya a wajena riga ce ta waje, amma ku a wajena riga ce ta ciki. Ya ce da mutane za su rabu gida biyu, manzo Allah ya ce zan dawo ɓangaren ansar. Haka annabi ya faɗa dan fa ya faɗi matsayinsu da falalarsu. Sai manzo Allah ya ce musu innakum satalqawna ba'di asara, Za ku ga handima da babakere a bayana akan harkar mulki idan na tafi. Sai ya ce musu, to fasbiru, ku yi haƙuri, za mu ta haɗu da ku akan taukin Kausara. Cikin maganar da ya faɗa musu lokacin, ya ce musu, yanzu ba za ku yadda ba mutane su ɗauki tumaki da awaki da dukiya su koma da ita, ku kuma ku ɗauki manzon Allah ku koma da shi? Annabi ya nuna musu waye ya ci riba tsakanin wanda suka ɗauki tumaki da awaki suka koma da su da suka ɗauki annabin Allah suka koma da shi. Kaga ba za a haɗa ba. To shi yasa sai ya ce musu, to ku yi haƙuri, za mu haɗu da ku akan taukin Kausara. A daidai lokacin da wayancan hadisan suke magana, akwai waɗanda za a kora, dan ka gane ba su da alaƙa dama da sahabban annabi. In dai muhajir ne da ansar, annabi ya ce musu ku yi haƙuri, innakum satalqawna ba'di asara fasbiru hatta talqawni alal hawl. Za mu haɗu da ku akan taukin wa. Da kuma kun ga tun daga maganan nan addinin musulunci bai tsayu ba sai da su. Allah madaukakin sarki ce innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Sai ya ce wal ladina awaw wa nasaru ulaika ba'duhum awliya'u والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. Bayan ya kawo wallazi, sannan ya sake maimaita cewa walladina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Kaga walladina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, kaga ɓangaren muhajir kenan ko? Sai ya ce walladina awaw wa nasaru, sai ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Wa'annan kaga su ne masu imani da gaskiya, lahum maghfiratun wa rizqun karim. To sai ka je ka bincika, tunda annabi ya ce musu ku yi haƙuri, kaga Allah ne da kansa fa ya ce musu ansar din, dan ka gane cewa da gaske sun ba addinin gudunmawa, ko a Qur'ani ma sunan su kenan. Kaga awau, sun tattaro wasu daga wasu gurare a ƙasarsu, sannan wa nasaru, kuma suka taimakawa addinin, suka taimaki annabin da gaske. Ka dai san Allah ba wanda yake jin tsoron shi ba kai abu bai ce kai ko. To tunda kaga Allah ya ce wa nasaru, sun ba da gudunmawa, to dole ka yarda cewa sun ba da gudunmawa. Amma tunda annabi ya ce musu fasbiru, ku yi haƙuri, za mu haɗu da ku hatta talqauni alal haud. Wallahi tun daga ranar ku je ku bincika har annabi da ya bar duniya, duk abin da ya shafi lamarin mukami na yadda za a gudanar da gwamnati, ka je ka bincika ka gani a cikin ansar dawa dawa aka sa, dawa dawa aka sa. Nan ne Allah zai jarrabi mutane, ka ce kai Ahlus sunna ne, a ce ga hadisi ya inganta daga annabi, kaga mutum yana zumbule zumbule, ko kuwa? Eh, tunda annabi ya ce musu fasbiru, ku yi haƙuri, ka dai san gudunmuwar da ka ba addini ba ta kai tasu ba ko? Eh, amma tunda annabi ya ce ku yi haƙuri, za mu haɗu da ku a tafkin Kausar, to sai ka je ka duba ka gani da annabi ya bar duniya dawa dawa aka naɗa aka ba shugabanci a cikinsu, tunda annabi ya ce ku yi haƙuri. To shi yasa kaga Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. To shine kaga malam yake cewa fa kana zalika mimma dhakara Allahu lil ansari haisu, ta yadda sharaha Allahu sudurahum, Allah ya buɗe ƙirjin su liqabulihi, da karɓar abin da annabi ya zo da shi, wa am yamna'uhu, suka hana ga annabi ma yamna'u minhu anfusahum wa ahlihim, abin da suka hana iyalansu da mutanansu. Fakana sallallahu alaihi wasallama fi man'atin, sai annabi ya zamanto yana cikin ƙarfi wa amanin da aminci, hatta nazala qawluhu ta'ala, har sai da faɗin Allah ya sauka, wallahu ya asimuka minan nasi, Allah zai kare ka daga mutane. Fatawalla Allah, Allah ijibinci hirasatahu, tsare annabi, wa himayatahu, da bashi kariya. Akhraj al-Hakim wa Tirmidhi an Aisha radiyallahu anha qalat, take cewa kana annabi yuhrasu, annabi da ana gadin shi, hatta nazalat hadhihi al-aya, har sai da wannan ayat ta sauka, wallahu ya asimuka minan nasi, Allah zai kare ka daga mutane. Fa akhraja ra'sahu, annabi ya fito da kansa, min al-qubba, daga qubba. Fa qala, ya ce ya ayyuhan nasu sarafu, ku juya, Faqad asamani Allah, Allah ya riga ya ɗauki nauyin tsare ni da kanshi. To wasu suna ɗauko wannan ayar sai su doka ta da hadisin da ake maganan cewa an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sihiri, sai su ce ai bai yi wasu abinda ba sa gane fassara ingantacciya da ma'anan wallahu ya asimuka minan nasi. Allah zai kare Annabi daga kisa, ba wanda ya sai kashe Annabi har sai ya isar da saƙon Allah. Amma cutarwa a hanyar Allah ana iya samu. An fahimta yi? Tunda dama Allah ya ce masa latubulawunna fi amwalikum, sai na jarrabe ku a dukiyarku, wa anfusikum, wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kasira, sai kun haɗu da cutarwa mai yawa. Ai yana cikin cutarwar ne ai abin da ya faru da shi a Uhudu, ai kowa ya san abin da ya faru ko? To da baraka ma'anan wallahu ya asimuka minan nasi, duk matakin da zaka ɗauka dan ka kashe Annabi ƙarya kake, baka isa ba har sai Annabi ya isar da saƙon Allah. Amma cutarwa Annabi na iya samun ta a hanyar Allah lokacin isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala a babul jarabawa. Wannan hadisi akhrajahu al-Hakim fil Mustadrak, kitab at-tafsir, juz'i na 2, shafi na 303, wa Tirmidhi, kitab at-tafsir al-Qur'an, babu raqam na 6, juz'i na 5, shafi 234, 235, wanzur az-Zahabi, as-Siratu an-Nabawiyya, shafi na 86. To sai malam ya ce wa fi bidayatil ahad al-madani, a farkon abin da ya shafi zamanin lamarin Madina, hawala ba'd al-mujrimina, wasu masu kunnan kashi sun yi ƙoƙari, min al-kafara, daga cikin kafare, mimman gama sufin nifaqi, wa'anda suka natse cikin munafunci, ba'da is a wancan lokacin sun yi ƙoƙari mana a Rasulullahi, sahana Annabi, min tabligi da'awatihi, wajen isar da da'awar Annabi, fi majalisin, a majalisosin su. Falamma dahara Allahu alal mushrikin yawm Badr, lokacin da wato falamma zahara sallallahu alaihi wasallama alal mushrikin yawm Badr, lokacin da Annabi ya samu nasara ga mushrikai ranar yaƙin Badar, kafu, sai suka kame, anil mujaharati bidhalika, dangane da bayyanar da wannan, wa adharul islam, sai suka bayyanar da musulunci. Wa qalu, suka ce hada amrun qad tawajjaha, wannan al'amari ne da ya riga ya fuskanto. Ka duba shafi na 109 a wannan littafin. Fa fi sahihaini, daga a cikin Bukhari da Muslim, an Usamata bin Zaid radiyallahu anhu anna an-nabiyya rakiba ala himarin, Annabi ya hau abin hawa, jaki kenan ko, wa ardafa Usamata wara'ahu, sai ya dora Usama a bayan shi, wanda mun san cewa Usaman nan dan Zaidu ne. Ƙaunar da Annabi yake yi wa Zaidu da aka kashe shi a yaƙin Mu'uta sai ta dawo kan Usama ɗan shi. Ɗazun nan ina kallon wani ɗan Shi'a yana maganan lokacin da na ga wanda daga cikin 'yan ɗariƙu yana raddi cewa ga wani wanda ke Mina wanda ke zagin Sayyidina Umar. Sai shi wannan ya ɗauko yana raddi cewa duk mai zagin Sayyidina Abubakar kafiri ne, duk mai zagin Sayyidina Umar kafiri ne. Ya siffanta siffofinsa haka. Ya sai na ga wani ɗan Shi'a ya ɗauko yana maganan cewa wai a faɗa musu a Annabi bai faɗa ba cewa la'anallahu man takhallafa an jishi Usama. Yana daga cikin matsalar in shi a ɗauko abubuwan da yake na ƙarya waɗanda ba su inganta ba sai ta hujja da su. Wannan maganan cewa Jauhari shi ya fara kawo wannan maganar, duk inda zaka zagaya ta. Shi yasa na ga Ashraf Gari, ɗaya daga cikin waɗanda suke bahisai masu bincike da rudud akan aƙidin shi, a tattaunawar su da wani ya mai ilzami, ya ce wannan hadisin da ka kawo na la'anallahu man takhallafa an jeshi Usama, ya ce zaka iya kawo min ci cikin littattafan sunna da sanadi ingantacce a wajen Ahlus sunna? Yace ni kuma a tahaddaka, in ka kawo wannan hadisin da sanadi ingantacce a cikin littattafan sunna, wala na maka alƙawari zan zama dan Shi'a. Da kuma har duniya ta tashi ba za ka samu ba, kamar yadda wancan na kana wannan gaɓotari dan malam ya je yo kwashe-kwashe, yake zuwa ya je yo kwashe-kwashe ya kwaso abubuwan da ba su inganta ba ya zo yana faɗa. To duk abin da ɗan Shi'a zai faɗa bai wuce ɗayan uku: ko ya faɗi ƙarya, ko ya kawo maka abin da bai inganta bai kafa hujja da shi, ko abin da ya inganta ya jirkita ya mai muguwar fassara don biyan buƙatar shi. Wala bai fita daga ɗayan ukun nan. Wadaka da kaji ɗan Shi'a ya kawo wani abu baka gane ba, to sashi ɗayan uku: ko dai yayi ƙarya, Ko ya kawo abin da bai inganta ba, ko abin da ya inganta amma yanzu muguwar ma'ana ya bashi. An fahimta yi? To kun ga sai ya ce me? Wa ardafa Usama tawara'ahu, sai ya dora Usama a bayan shi. Ya'udu Sa'ad bin Ubada, manzon Allah zai je ya gaida Usama wa Sa'ad bin Ubada qabla waqa'ati Badr, gabanin yaƙin Badar. Kaga wannan yake nuna rashin girman kan manzon Allah sallallahu. Fasara hatta marra bi majlisin, manzon Allah yana tafiya sai da ya zo wuce wajen wani majalisi. Fihi, a cikin majalisin akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul. Abdullahi bin Ubay bin Salul, wadalika qabla an yuslima Abdullahi, wannan gabanin Abdullahi yayi da'awar cewa ya musulunta. Wa fil majlis akhlatun min al muslimina, a majalisin wajen zaman ya takudu, akwai musulmai, wal mushrikina, akwai mushrikai, abadatul awsan, masu bautar gumaka, sannan wal yahud. Kaga gurin da za a ce maka ya hada ga mushrikai, ga yahudu, ga musulmi, ai ko ka san majalisi a matsayi yake kuwa. Wa fil majlis Abdullahi bin Rawaha, a cikin majalisin akwai Abdullahi bin Rawaha. Falamma gashiyatul majlisa ajajatud dabba, lokacin da ajajatud dabba, ƙurar dabbar da annabi yake tafiya, da ya zo wucewa sai ta rufe wannan majalisin. Khammar Abdullahi bin Ubay anfahu bi ridai, sai Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya ɗauko ridaɗinsa, mayafansa, sai ya rufe fuskarsa da hancinsa. Ƙala, sai yake cewa la tughayyiru alaina. Yana faɗan da ma'anar la tughayyiru alaina shine annabi ya zo wucewa, dan me za a watso musu ƙura? Fa sallama annabi wa waqafa, sai manzon Allah yayi sallama sai ya tsaya. Wa nazala, sai ya sauka daga kan dabba. Fa da'ahum ila Allah, sai ya kira su zuwa ga Allah. Fa qara'a alaihim alquran, sai ya karanta musu alqur'ani. Fa qala lahu Abdullah ibn Ubay, sai Abdullah ibn Ubay ya ce ayyuhal mar'u, ya kai wannan mutum, innahu la ahsana mimma taqulu in kana haqqan, ba abin da yake mafi kyau irin abin da kake faɗa in gaskiya ne. Fala tu'zina bihi fi majlisina. Wannan maganganun da kake, wannan fa kafin yi da awar bayyana musulunci, kakka cutar da mu a majalisin mu. Warji ila rahalika, ka koma gidanka. Faman aka wanda ya zo, faqasus alaihi, to ka faɗa masa wa'annan kisoshin da ka zo ka karanta mana a nan. Qala ibn Rawaha, sai Abdullahi ibn Rawaha ya ce bala ya Rasulullahi, faghshina bihi fi majlisina fa inna nuhibbu dhalika. To mu kan ka dawo majalisin mu ka lulluɓe mu da wannan, mu muna buƙata. Fastabbal muslimuna wal mushrikuna wal yahud. To daga nan wannan magana sai ta janyo aka ya mutsa hazo, sai zage-zage tsakanin musulmai da mushrikai da yahudu, hatta kadu ya tasa waruna, har sai da ya zamanto kaman kowa zai kai ma kowa farmaki. Walam yazal an-nabiyyu yakhfiduhum hatta sakatu, annabi gushi ba yana kwantar da abin har sai da kowa ya shiru. Farakiba an-nabiyyu dabbatahu, annabi ya hau dabbarsa, hatta dakhala ala Sa'ad bin Ubada. Dama can zai je gaida mara lafiya ne. Shi kuma annabi da ya ga mutane, ya ga cewa to akwai fa wajibin ya tsaya kira su zuwa ga Allah. Riba nawa? Biyu. To daga nan sai wannan matsalar ta faru. Faqala lahu ay Sa'ad, sai Sa'ad yake ce alam tasma ma qala Abu Hubab, baka ji abin da Abu Hubab yake cewa ba, yuridu Abdullah bin Ubay. Faqala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce ya Rasulullahi, ufu anhu wasfa, kai afwa ka kauda kai akan shi. Falaqad a'ataka Allah, Allah ya baka ma a'ataka, abin da ya baka. Walaqad istama'a ahlu hadhihi al-buhra, yana nufin mutanen wannan garin sun riga sun haɗu, an ya tawajjahuhu, su fuskantar da shi, fayu'assibuhu, sannan su ayyana shi a matsayin shugaba. Falamma radda Allah da kuwa rudda ne ko falamma rudda, lokacin da aka mayar da shi, amma asali falamma radda Allah dalika bil haqqi alladhi a'taka, lokacin da Allah madaukakin sarki ya mayar da shi saboda gaskiyar da Allah ya baka. Ma'ana ko da annabi ya zo garin Madina, su Ausu da Khazraj sun taru ana ƙoƙarin a naɗa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zama shine shugaban waɗannan ƙabilu. To zuwan annabi Madina sai ta sa maganan naɗa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zama shugaba sai ta sha ruwa. An fahimta ai? To da ta sha ruwa, to sharika bidalika, to daga nan shikenan sai hasara ta shiga da wannan. Fa zalika alladhi fa'ala bihi ma ra'aita.
Sai Sa'ad bin Ubada ya ce masa wannan shine dalilin da yasa kaga yana yin abin da yake. Yana ganin zai zama shugaba na ɓangarori guda biyu, kana zuwa shikenan maganan shugabanci ya sha ruwa. To daga nan ba zai iya fito na fito da musulunci da annabi ba, sai ya shiga musuluncin ba dan a yi musuluncin ba, shine kawai dan a kawo wa annabi cikas. Wannan fa daga nan ne mabda'in munafunci ya fara. Allah ya raba mu da son shugabanci. Shugabanci in dai na addini ne to jarrabawa ne, ba daɗi ke da shi ba. Sai dai shugabancin da yake tattare da shi akwai zalunci, to shine zaka ci dukiyar mutane kai baki baki, ko kuwa? Amma wallahi shugabanci in dai ana yin sa a tsarin yadda yake, Allah ya jarrabe ka da shi, to nauyi ne. In za a ce ka shugabanci Najeriya mutum miliyan 200 da wani abu, algata malam, a ce a je lahira sai an tambaye ka akwai akan haƙƙinsu. Tsakani da Allah akwai rigima ko babu? To lahira ce wani lokaci mutane za ka kaman ba su imanin cewa da gaske za ta zo ba. An fahimta yi? To wannan shine abin da ya faru. To shine malam yake cewa wa hakaza hawal yahud. Kaga wannan ya ce akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-marda. Bari mu karasa wannan babu iyadatul marid rakiban wa mashiyan wa radifan ala al-himari, juz'i na 5, shafi na 2243, raqamin 5339, wa Muslim kitabul jihad wa sir, babu fi du'a'in nabi illahi wa sabrihi ala adal munafiqina, babin da ke maganan yadda annabi ya kira mutane zuwa ga Allah da yadda ya haƙuri akan munafikai, juz'i na 2, shafi na 5, shafi na 182, raƙami 100 da ainihin wato 16. Kaga mu yanzu munafikan namu zamanin ban san ya za a yi da su ba. Ko kuwa wancan zamanin ma shi annabi wahayi na sauka. A ce to ai hankali, a yau annabi ishara da wane da wane kai hankali da su. Har Allah ya ce walau na sha'u la arena ka, da mun ga dama sai mu nuna maka su, mu ce da wane da wane ne, amma fa la arabtahum bisimahu, ga alama da zaka gane wane da wane ne, wala ta'rifannahum fi lahalil qawli, ta hanyar maganganun su da mutum ya yi magana zaka gane ya saki layi, sashi yana cikin su. Sannan kuma gashi Allah ya ba su daɗin magana kuma. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu ya'lamu innaka wallahu yashhadu innal munafiqina. Ka gani Allah ya ce wa idza ra'aytahum tu'jibuka wa in yaqulu tasma, in ka gansu za su baka sha, kuma za su yi magana sai ka saurari magana su, ka annahum khushubu. To mu yanzu ya ra'ayi alga ta malam, ba sai dai ko Allah kyakkyawan niyyar ka ba wani lokaci ta ƙwace ka akan abu. In Allah ya duba kyakkyawan niyyar ka akan abu. To bari mu tsaya nan, kamar yadda malam Shanuna yake cewa wannan sai mu tsaya. Qala Ibn Kasir cewa haka za hawala al-yahudu ba'da zalika man ad-da'awa, haka nan Yahudawa suka yi ƙoƙari wajen hana da'awar annabi. Bari mu tsaya nan saboda lokaci yayi ko. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.